Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa ƙungiyar ECO ta bayyana cewa nan da wasu 'yan kwanaki guda 3 gwamnatin ƙasar Nijar da ta mayar da mulki a gurin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa ƙungiyar ECO ta bayyana cewa nan da wasu 'yan kwanaki guda 3 gwamnatin ƙasar Nijar da ta gaggauta mayar da mulki gurin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, inda mutane suke ta ganin ƙoƙarin Nijar a kan dole dole sai ta taro yaƙi a kan ƙin wannan miƙa mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, inda mutane da dama suna ta cewa wannan shugaban sojoji ɗin kawai ya yi haƙuri ya miƙa wannan mulki a hannun shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, inda ya daɗa fitowa ya bayyana cewa shi fa a yanzu a shirye yake da tarar kowace irin ƙasa ce dangane da wannan magana. Amma duk da haka dai ƙasar Nijar a yanzu za mu ce tana cikin wani mawuyacin hali. Dan nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa ana tunanin a ƙasar ta Nijar za a gudanar da yaƙi dai a ƙasar nan ta Nijar a kan wannan magana ta juyin mulki. Don inda ƙasoshi da dama sun dafa wa wannan tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum a kan wannan magana ta juyin mulki. Ƙasar da ta raini ƙasar Nijar, wato ƙasar Faransa, ita ma ta bayyana cewa ƙasar Nijar da su gaggauta mayar da wannan mulki a gurin tsohon shugaban ƙasar tasu Muhammadu Bazoum. Kuma shi wannan wanda ya janyo wannan juyin mulki, shugaban sojojin ƙasar ta Nijar, sun bayyana mai cewa da ya gaggauta miƙa kansa a hannu, ko kuma in yana so a yi sulhu a yi a tsakaninsu domin gudanar da rashin kar a zo ana yin ɓarna ana gudanar da zubar da jini. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan.